Fiye da shekara ɗaya da aikata wannan laifi da wannan baiwa Allah ta aikata na kashe mijinta bayan kwana 9 kacal da yin aurensu. Wanda daidai mijin ya kira mahaifin shi, sannan kuma ya gaya mai cewa wato wancan sai ta saka mai wuƙa a wuya, sannan kuma wannan abu shine wanda ya yi sanadiyar rasuwar shi. Sannan kuma an tabbatar da cewa daga shi sai ita a wannan gida, babu wani wanda ya shigo, dole ita ce ta kashe wannan mijin nata. Daga ƙarshe dai, bayan ta haddace Alkur'ani a gidan yari sun shafe shekara ɗaya da wani abu, an zo kotu a jiya kuma sannan ta karɓi laifinta. Sannan kuma lauyoyi sun bayyana cewa sun kawo dukkanin hujjojinsu a gaban kotu, kuma sannan kotu ta yi amfani da wannan hujjoji. Sai dai lauyan nata ya nemi mata afuwa game da cewa ta gyara dukkanin halayenta a gidan yari, sannan kuma ta haddace Alkur'ani, sannan kuma ana ganin cewa tamkar ta dawo kan hanya. Sai dai me su ma wancan lauyan namijin sun bayyana cewa su ma nan fa adalci suke nema a kotu bisa kashe musu ɗansu da aka yi. Sun zo neman haƙƙin jinin ɗansu ne, sannan kuma daga ƙarshe kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai lauyan nashi ya ji daɗin lamarin saboda ya bayyana cewa ba kasafai ake yanke hukunci makamancin irin wannan ba idan aka ce mace ta kashe mijin nata, sai dai a ɗau tsawon lokaci ana shari'a, wani lokacin ma kai shari'a ma ta bi ruwan shanu. Sai dai abin da baiwa Allah ta bayyana a bakin kotun bayan an fito shine abin da ya ɗaure lauyan wancan kai. Ta bayyana cewa hukuncin kotu ba fa hukuncin Allah ba ne ba, domin tana ganin cewa tamkar ta tuba, sannan kuma tana ganin cewa tamkar abin da ta yi ya riga da ya wuce. Tana ganin tamkar tunda ta koma ga Allah ta tuba, Allah zai yafe mata wannan laifi da ta aikata. Sai dai ta manta cewa rai ta kashe, sannan kuma duk wanda ya kashe rai ɗaya na musulmi tamkar ya kashe mutanen duk duniya ne. Idan ba kya son bawan Allah nan, ya kamata tun kafin a ɗaura auren ki fito fili ki ce ne cewa ba kya son sa, ba za ki aure shi ba. Hakan ya fi sauƙi da fiye ki kashe musu bawan Allah. Duk kuma laifi ya miki a wannan lokaci, ya kamata a ce ki tsaya da zuciyarki, sannan kuma ki sauko da zuciyarki, ki je gidansu ko dai ki bayyana, kuma dai ki ce kin gaji zama da shi, ba za ki iya zama da shi ba. Da ki kashe musu bawan Allah bayan kuɗaɗen da ya kashe ya aure ki, kuma ki kashe shi daga ƙarshe. To da Allah ya kyauta.